Tambayan shine, akwai ƙarin wasu lissafe-lissafe da suka ci karo da juna ne a cikin littafin Bible? Bible ne ko Islam? Akwai ƙarin wasu lissafe-lissafe da suka ci karo da juna a Musulunci? Akwai ƙarin wasu ne a Bible ne ko Islam? Ni ban gane ba, amma zan amsa duka. Ya ce shin akwai wani ƙari? Ina ganin Bible ne, saboda na yi magana akan irin wa'innan. Ko da yake akan abin da ya shafi Kur'ani, Suratul Nisa'i sura na 4 aya na 82.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Shin ba su duba Kur'ani a cikin natsuwa? Da a ce Kur'ani ba daga wurin Allah yake ba, da an samu saɓani da yawa a ciki. To gashi ba saɓani ko da ƙwaya ɗaya. Dangane da ƙarin saɓanin da yake Bible, minti 5 ba zai taɓa isa na bayani ba, ko an ban kwana 5 zai wahala an ƙarasa. To ba damuwa, bari in faɗi kaɗan. An faɗa a cikin Second Kings sura na 8 aya na 26, yana cewa Ahaziah, wai Ahaziah yana shekara 22 ne ya fara yin tashe. A Second Chronicle kuma sura na 22 aya na 2 yana cewa wai yana shekara 42 ne kafin nan ya fara tashe. To yana shekara 22 ne ko yana shekara 42 ne? Kaga cin karo lissafi. Haka kuma a Second Chronicles sura na 21 aya na 20 yana cewa wai Joram mahaifin Ahaziya ya yi tashe ne yana shekara 32, kuma ya tashe ne na shekara 8, kuma ya mutu a shekara 40. Da gaggawa sai Ahaziya ya dawo sarki ya gaje shi yana shekara 42. To kenan baban ya mutu a shekara 40, nan take ɗan ya gaje shi, ɗan yana da shekara 42. To ta yaya ɗa zai girmi uba da shekara 2? To ina so ka tabbatar ko da a cikin fim ɗin da ake na Hollywood zai baka wahala a ce ka gabatar da haka. A ce dai a fim ɗin Hollywood, kamar bayanin da ɗazu na yi a magana na, za ka iya nuna halittu kamar su kadoji da wasu halittu irin su kyarkeci da su dragon mai fesa wuta da wasu, amma ko a fim ɗin Hollywood ba za ka nuna wai ga ɗa ya girmi uba da shekara 2. To ai ko fim ɗin na ban al'ajabi ne, ko hakan ne ma za a ce ba zai yiwu ba, san ba zai yiwu ba. To ai ko a abun al'ajabi akwai abubuwan da ya kamata, amma ko a hakan ba za ka ce ko da ya ne ka ce wai ɗan ya girmi baban har da shekara 2. Haka kuma in ka karanta a cikin Bible, an faɗa a cikin Second Samuel Sura na 24 aya na 9 akan mutanen da abun ya shafa a filin yaƙi, an rubuto sunayensu na wa'innan mutanen a littafin Second Samuel Sura na 24 aya na 9, ya ce mutanen da suka yi wannan yaƙin mutane 800,000 ne daga ƙasan Isra'il, kuma mutane 500,000 daga garin Juda. Haka in ka kalla a wasu gurare kuma a First Chronicle Sura na 21 aya na 5 yana cewa akan 1,100,000 ne mutanen da suka yi yaƙin, wato a filin dagan daga mutanen Isra'ilawa, 10,460 kuma na mutanen daga ƙasan Juda. To shin mutane 800,000 ne suka yi yaƙin daga mutanen Isra'il ko kuma mutane 1,100,000? Wato ko mutane 500,000 na Juda ne ko kuma 10,460? Kaga cin karo a fili. Haka kuma an faɗi a cikin Bible a littafin Second Samuel aya na 6 Sura na 23, an ce Michal ‘yar wato Saul ba ta da yara. A Second Samuel Sura na 21 Sura na 8 an ce Michal ‘yar Saul tana da ‘ya'ya 5. Kaga a can gurin an ce ba ta da ‘ya'ya, akan ba ta da ɗa ba ta da ‘ya, a wani gurin kuma ‘ya'ya 5. Haka in ka ci gaba da karantawa, an faɗi a Gospel of Matthew Sura na 1 aya na 16 yana cewa bayani akan Jesus Christ tsira da aminci. Haka a Luke Sura na 3 aya na 23 an faɗi an ce mahaifin Jesus Joseph, sunan mahaifinsa Jacob. Matthew Sura na 1 aya na 16 da Luke Sura na 3 aya na 23, baban Jesus Joseph, babansa shine Henry. To baban Jesus Joseph yana da baba guda biyu ne? To me ake kiran sunan mutumin da yake da baba biyu? To a ce Henry ne baban ko kuma Jacob ne? Kaga
Mun gode, mun gode, mun gode.
To muna so mu dan baku haƙuri, za mu yi dan amfani da wasu mintuna 2. Wato yanzu mun samu bakoncin shahararren malamin addini nan da ake kira wato Jamal Badawi a cikinmu, kuma a madadinmu na Islamic Research Foundation muna ganin a gurinmu za mu karrama shi idan har zai da ya tiya mu farin cikin kaddamar da littafin da ya rubuta Dr. Zakir Naik, Kur'ani da ilimin zamani, haɗuwansu ko kuma rashin haɗuwansu.
Dr. Jamal Badawi shine wanda aka zaɓa zai saki wannan littafin, wanda kwanakin nan aka tsara shi kuma aka bugo shi, wanda a yanzu ake so a sakar shi a nan ƙasar Chicago yanzu a gurin wannan shahararren taro. To ni a ganina hanyar da ya fi tsarin gabatarwa domin daɗa ƙulla abokantaka, ina tambayan Dr. Zakir ya mika wa Dr. Campbell da kansa.